Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanar da kammala shirye-shiryen zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomi Bakwai, Shanono da kuma Gari Kunci da ke jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanar da kammala duk shirye-shiryen zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomi Bakwai, Shanono da kuma Gari Kunci da ke jihar Kano, wadda za a gudanar a gobe Asabar. Kwamishinan INEC na Kano, Zango Abdu, wadda ya tabbatar da haka yayin taron manema labarai, ya ce an riga an raba kayan zaɓe masu muhimmanci tun kusan makonni 3 da suka gabata. Aka riga aka tura kayayyaki da ba su da muhimmanci wadda aka tanadar wa mazaɓun da rumfan zaɓen. Yanzu haka kayan zaɓe masu muhimmanci sun iso, kuma za a tura su ne a ƙananan hukumomi yau da yamma tare da wakilin jam'iyyan siyasa da ma jami'an tsaro. Ya kuma bayyana cewa an kammala horas da dukkanin ma'aikata wucin gadi kuma an tura su wurare da za su yi aikin, yayin da jami'an tsaro ƙarƙashin kwamitin tsaro na haɗin gwiwa sun ba da tabbacin duk wasu tanade-tanade da suka kamata. Da yake karin haske, Zango ya ce duk na'urorin BVAS wadda za a yi amfani da su wajen tantance masu kaɗa kuri'a su ma an tanade su tare da tabbacin nagartansu. Ya jaddada ƙudurin INEC na gudanar da sahihancin zaɓe na gaskiya da adalci, inda ya ce hukumar za ta sanar da wadda ya yi nasara bisa kuri'u da aka kada. Babban damuwarmu a yanzu ita ce 'yan siyasa, amma dai su ma sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya, sun kuma shaida mana za su yi zaɓe cikin lumana, saboda kwanciyar hankali ne kawai zai ba 'yan ƙasa yancin zaɓen shugabanninsu, in ji shi. Dangane da yadda za a tattara sakamakon zaɓe, Zango ya ce za a bayyana sakamakon akwatuna a duk rumfunan zaɓe kafin a kai shi cibiyoyin tattara mazaɓu. Ana iya tunawa cewa tun a watan Yuni da ya gabata ne INEC ta ayyana 16 ga watan Agusta na bana a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomi a Kano. Za a gudanar da zaɓen ne sakamakon rasuwar ɗan majalisar tarayya mai wakiltan Bakwai Shanono, Halilu Ibrahim Kundila na jam'iyyar APC, wanda ya riga mu gidan gaskiya a ranar 6 ga watan Afrilu na 2024. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.